Ranar 11 ga watan 8 shekara ta 2024 ne dai makarantar Sabilur Rashad ta gudanar da bikin cika shekaru 20 da kafuwa. Makarantar da ke cikin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa. Bikin, wanda ya samu halartar ɗimbin al'umma daga ciki da wajen jihar ta Adamawa, tare da gudanar da jawabai daban-daban. Da yake gabatar da jawabi, Farfesa Abdullahi Liman Tukur, tsohon shugaban Jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola, wanda shi ma baƙo mai jawabi a wurin bikin, wanda kuma Dr. Abubakar Sadiq Bello ya wakilta, ya zayyano irin muhimmanci da ilimi ke da shi a tsakanin al'umma, tare da kiran iyaye da ma ɗaiɗaikun jama'a da su kasance masu baiwa ilimi muhimmanci a koda yaushe, domin ganin an baiwa yara ilimi mai inganci a wani mataki na rage yawan yaran da ba sa zuwa makarantu, lamarin da ke shafan yankin arewacin Najeriya.
In the north. If you take Nigeria as a whole, you find that the north is trailing behind. The west and the south have gone very far
Shi ma a jawabinsa, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda Malam Ali Mamman ya wakilta, shi ma cewa ya yi.
Na musulmai a wannan zamani kuma a daidai wannan lokaci. Wannan makaranta, ko ba komai, ta yi dogon tarihi. Shekara 20 ba wasa ba ne. A ƙa'ida na musulmi, idan ka kai shekara 18 ma, ka balaga. Ballantana a shekara na karatu na assasa ilimi a wannan doron ƙasa.
Tun da farko a jawabinsa na maraba, shugaban makarantar ta Sabilur Rashad, Malam Musa Hamma, ya ko bayyana irin tasiri da ma rawan da makarantar ke takawa wajen bunƙasa ilimi da ma baiwa yara ilimi mai nagarta.
Speaking a walima of Global School, Sabilur Rashad Academy Yola, the Speaker of This gratitude to Allah Subhanahu wa Ta'ala, the Lord of the world, the everlasting and creator, all glory to Allah. I welcome you all to this auspicious occasion. This occasion is called a moment of reflection and celebration of achievement.
Daraktan makarantar ta Sabilur Rashad, Gidado Babalau Hassan, ya zayyano tarihin makarantar, inda ya ce tun a shekara ta 2003 ne aka kafa makarantar ta Sabilur Rashad da ɗalibai ƙalilan, wanda kuma kawo yanzu makarantar tana da ɗalibai da dama, biyo bayan yadda makarantar ke da ƙudurin aniyar baiwa yara ilimi. Har wa yau makarantar na ba da gurbin karatu kyauta ga ɗalibai marasa galihu. Saboda haka ne ma akwai buƙatar baiwa makarantar haɗin kai da goyon baya domin ganin makarantar ta samu damar gudanar da bunƙasa harkokin ilimi yadda ya kamata.
You are highly welcome, Mr. Mani. I'm here to just give a brief biography of Sabilur Rashad Academy. Distinguished ladies and gentlemen, if you bear me a listening ear, I would like to just be brief and give some of us a little biography of how Sabilur Rashad Yola started.
A nashi ɓangaren, mai martaba Lamidon Adamawa, Dr. Muhammad Barkindo Aliyu Mustapha, wanda hakimin Yola kuma Dolan Adamawa, Zubairu Adamu Mustapha ya wakilta, ya bayyana jin daɗinsa dangane da wannan biki tare da yabawa wanda ta assasa wannan makaranta, wato Hajiya Maryam Babalau Hassan, da irin wannan namijin ƙoƙari da ta yi.
Wani mo barka sosai, ko kuma waɗi mo barka sosai, be yottugo duuɓi 20 makaranta ɗo. Nden bo o ɓeddi yettugo farga maajum, o maɓɓiti makaranta maajum, Hajiya Maryam Babalau Hassan.
A.
Hajiya Ruƙayyatu Atiku Abubakar, wanda Fati Gire ta wakilta, ita ma yabawa ta yi wa wanda ta assasa makarantar da kuma yadda makarantar ke gudanar da ayyukanta na bunƙasa harkokin ilimi a tsakanin yara, musamman ma matasa. Abin da ɗaliban makarantar ta Sabilur Rashad suka gudanar a yayin bikin. Karrama wasu malaman ta ba su lamban yabo tare da ba da kyaututtuka ga ɗaliban da suka yi fice, musamman ma waɗanda suka samu namba 1 zuwa 3. Alhassan Haladu, labaran Annur.